Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kawai Dr. Halima ta ce, bayan few minutes Zara ta kasa shiru, ɗagowa ta yi ta kalli Dr. Halima ta ce, "Anty, wai don Allah da gaske maganin hana ɗaukar cikin nan yana lalata mahaifa kuwa? Saboda me kika min wannan tambayar?" Shiru ta yi sai kuma ta ɗago ta ce, "Na ji labarin wata da ya mata illa, shi ya sa." Shiru Dr. Halima ta yi, ta san dai wanda ta rubuta mata ba shi da wani side effect. Amma ta san yadda za ta yi ta tsorata ta, don ita ma ba son shan da take yi ba. Ɗagowa ta yi ta ce, "Ba zan yi miki ƙarya ba ƙanwata, yawancinsu suna da illa kuma suna lalata mahaifa sosai. Da zan ba ki shawara, ko wannan ɗin da na rubuta miki ki daina amfani da shi, zai iya ba ki matsala. Duk da ba ma fatan hakan." Sosai Zara ta ƙara shiga tashin hankali, a ranta ta ce, "Na bani ni Fatima. Wannan mutumin duk shi yake neman jaza min masifar da ba mu yi auren wata 9 ba da komai bai faru ba. Da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta, a sanyaye suka yi hira da Dr. Halima har ta yi mata bankwana ta fita. Inda Zara ta yi ta wurga ido ta rasa abin da za ta yi. Ta miƙe tana shirin fita. "Mami," ta tsinkayi muryar shi daga ɗaki. Kallon Dr. Halima ta yi ta ce, "Yi haƙuri don Allah anty. Na ji yana kira na." Oho, oh, wai da duk zaman nan da na yi mijinki na nan, ikon Allah, to sai kin fito. Murmushin yaƙe kawai Zara ta yi tare da nufar ɗakin da yake kamar koyaushe, aiki ɗaya daban da yake using da system. Ƙarasawa ɗakin ta cikin nutsuwa ta ce, "Ga ni." Bandir ɗin 'yan 500 da ke gefen shi an fiddo su ya miƙa mata tare da cewa, "Anshi ki ba baƙuwar taki, ta yi kuɗin transport." Sai da Zara ta waro ido ganin uban kuɗi, a ranta ta ce, shi wai bai san darajar kuɗi ba. A fili kuwa cewa ta yi, sun yi yawa ai. Hararta ya ce, ke na ba. Ya ce, ke na bawa? Tana turo baki ta amsa ta ce, "An gode. Kina turo min bakin nan, na kusa maganin su, na kusa maganin su." Dan murmushi ta tare da ficewa daga ɗakin, inda ta samu Dr. Halima na shirin fita. Miƙa mata kuɗin da ta ce, "Ga shi anty, ya ce ki kuɗin transport." Girgiza kai Dr. Halima ta ce, "A'a wallahi, na gode ƙanwata, ba zan karɓa ba. Ai gobe ba na dawo ba ana irin haka." Maraicewa Zara ta ce, "Don Allah anty ki amsa, ba zai ji daɗi ba." Da ƙyar Zara ta samu ta amsa, hijab ɗinta ta sanya tare da fitowa don ta raka ta. Cewa ta yi, ki koma, ba sai kin raka ni ba. Girgiza kai Zara ta ce, "A'a anty, mu je." Tare suka fita. Inda a hanya Dr. Halima sai nasiha take mata akan ta bi mijinta. Ita dai Zara shiru tai tana jin ta, a ranta ta ce, "Ba ki san ciki ba anty, da kin bar wa'azin nan. Auren da na lokaci ne kuma lokacin ya kusa ƙarewa." Sannan ta ƙara da cewa, kar dai ki ƙara shan maganin nan, zai miki illa. Nan ne ma Zara ta ce, "Insha Allahu anty, ba zan sake sha ba." Ba su yi nisa ba ta samu Napep. Inda Zara ta yi mata godiya tare da shaida mata za ta zo insha Allah. Tare da juyawa don ta koma gida. Ta zo tana gab da shiga gidan ta ji an kira sunanta daga baya. Juyawa ta yi, ganin Malam Suleiman ne ya fito daga mota, sai da gabanta ya faɗi. Dan ta manta rabon da ta gan shi, ko a makaranta ma ta hango shi sauya hanya take. Ƙarasowa inda take yi tare da cewa, "Malama Zara, kin yi wuyar gani." Ƙasa ta yi da kanta tare da cewa, "Ina yini malam?" "Lafiya ƙalau, me kike yi a nan?" Waigawa ta yi ta kalli gidan, sai kuma ta ɗago ta rasa ƙaryar da za ta mai, kawai sai ta ce, "Na zo wani gida ne." "Ok, mu je na sauke ki." Sai da ta ɗan zare dara-daran idanunta kafin ta ce, "A'a malam, zan koma da kaina." "Saboda me?" "Saboda ba na hawa motar maza." Ɗan murmushi ya yi yana ƙara matsowa kusa da ita ya ce, da alamun har yanzu ba a amshi tayin da na yi ba ko? Gabanta na faɗuwa ta ce, "Ba haka ba ne malam. Na an sanya ranar aurena ne.
Lokaci guda fuskar shi ta sauya, a sanyaye ya ce, "Allah sarki, ashe na makaro. Allah ya sanya alkhairi, amma gaskiya duk namijin da ya same ki ya gama morewa a duniya, Zara. Ba ƙaramin dace ya yi, ya more da komai. Na taya koma waye murna gaskiya. Don samun kamar ki cikin mata sai an tona." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Na gode malam, zan wuce." Murmushi ya ce, "Ba za ki yarda na rage miki hanya ba kenan." Girgiza kai ta yi ta ce, "Hakan ma na gode malam." To shi kenan, bari na wuce, daman gidana yana nan sama da wancan layin. Zan koma gida ne na hango ki, sai an jima, ki ƙara dagewa dai. Wannan shi ne mai matsalar na ƙarshe. Murmushi ta ce, "Insha Allahu, na gode." Ta juya za ta shiga ta hango motar MD na fitowa daga gidan. Ta cikin mota ya dinga mata kallon mamaki yana ƙarewa saurayin kallo. Tsaye lokaci guda na ga fuskar shi ta sauya. Har lokacin bai bar kallon su ta cikin motar da shi yake kallon su, su ba sa ganin sa. Zara ko kallo ɗaya ta yi wa motar ta kau da kai. Jan motarsa MD ya da ƙarfi tare da barin wajen ya nufi gidan gonar shi. Zara ko sai da ta ga tafiyar malaminsu kafin ta shiga cikin gidan, a ranta ta ce, "Ji a baka kamar mutumin kirki, ƙila ma sharri ne ake masa." Sai kuma ta ce, ko don a fuska ba a ganewa. MD shi ne bai dawo gidan ba sai bayan isha'i, lokacin Zara har ta kwanta kan bed ɗin da littafin Hisnul Muslim a hannunta tana karanta addu'o'i. Shigowa MD ya yi ɗakin, kallo ɗaya ta yi masa a wutsiyar ido ta mai da kanta ga abin da take so, sai ya haɗe rai tamau. Ba alamar wasa a fuskar tasa ƙarasowa ya yi ɗakin ya kalle ta a murtuke ya ce, "Waye na gan ku a ƙofar gida?" Ɗagowa ta yi tare da kallon shi irin kallon mamaki kafin ta kau da kai ta ce, "Me ruwanka da koma waye? Ni sa'anki ne za ki faɗa wa maganar rainin hankali? Za ki yi mamakin abin da zan miki wallahi, kina mayar min da magana son ranki." Murguɗa baki Zara ta yi tana ƙara kau da kai, ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya murɗe mata baki. Ihu ta fasa, tuni hawaye har sun wanke mata fuska, inda take ya zauna tare da matse ta jikin allon gadon. Ɗan ƙara ta sake cikin kuka ta ce, "Mene maka kuma? Za ki faɗa min waye shi ko sai na miki abin da ba ki tunani ba?" "Malaminmu ne," ta faɗa cikin kuka. Tsaki ya ja tare da cewa, "Shi ne don iskanci za ki fara kawo min ƙazaman ƙartin maza ƙofar gida don iskanci?" Duk da tana jin zafin matsar da ya mata bai hana ta cewa ba, "Ni dai ba 'yar iska ba ce." "Wa ya ce miki 'yar iska?" Kai, ta faɗa tana ci gaba da kuka. Tsaki ya ja tare da cewa, "Ke kika ji ai." Turo baki gaba ta yi ganin ya ɗan tashi daga wajen, ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah ya isa." Jin abin da ta ce ya sanya shi juyowa tare da nuna kansa ya ce, "Da ni kike?" Girgiza kai ta yi tana hawaye ta ce, "Ni ba abin da na ce. Ai ni na ji me kika ce." Ya faɗa yana ƙara matse ta ya ce, "Maimaita abin da na ce." "Cewa ne akwai Allah." Sassauta matsar da ya yi mata ya yi tare da jan tsaki a ransa yana shirin miƙewa. A ranta ta ce, "Mugu azzalumi macuci, Allah sai ya saka min." Zaro ido MD ya tare da kallonta ya ce, "Ni kike faɗa wa hakan?" Sai sannan Zara ta tuna a fili ta yi maganar. Ja da baya ta yi tare da cewa, "Ni fa ba da kai nake ba." Ɗan murmushin gefen baki ya ce, "Zan yi maganin ki yanzun nan." Yana gama faɗar hakan ya fara rage kayan jikin shi. Zara na ganin haka ta san yau shi kenan ta shiga hannu. Tana shirin sauka daga gadon ya bi ya danne ta. Sosai Zara ta karɓi wuta a wajen MD, ba ta taɓa jin gundura abin irin na yau ba, don cike da mugunta MD ya dinga binta. Kuka ta dinga yi, shi kanshi ya san yau ya ƙure wa yarinyar, dama haka yake so. Shi ko ranshi fes. Zara ko tuni baki ya mutu, ta ƙara tsorata da mutumin nan, kwata-kwata ba shi da lecture. Ta ƙara tsorata da shi. Washegari ga shi suna da lecture safe, tun asuba ba ta koma bacci ba, ga baccin da ke idonta ba na wasa ba ne. Ga gajiyar da MD ya tara mata, shi ko yana kwance kan bed. A gaggauce ta shirya bayan ta haɗa ruwan Lipton. Ba ko madara haka ta sha saboda sauri take. Tana komawa ɗakin hijab ɗinta ta sanya, har za ta fita ta tsinkayi muryarsa da cewa, "Ƙarfe nawa za ki dawo?" A tunaninta ma bacci yake, sai ta ja ƙunƙuni a ranta kafin ta ce, "4." 2 suke da lecture, ta faɗa masa haka ne don ta sarara. "Ok," kawai ya faɗa.
Tana fita direba har ya zo don tuni ya san lokutan da take da lecture. Ko da Zara ta gama lecture, hostel ta wuce, kallo ɗaya za ka mata ka san ba daidai take ba saboda ba ƙaramin bacci ba ne a idonta. Tana shiga ta samu su Asma na lunching, kasancewar su ma lokacin ba su jima da dawowa daga lecture ba. Kai tsaye bed ta haye tare da sauke ajiyar zuciya. Kwanciya ta yi, Cucu ce ta ce, "Lafiya dai Momsi?" "Lafiya ƙalau, bacci ne kawai nake ji wallahi." Ta faɗa tana juya musu baya tare da kwanciya ta cire hijab ɗin jikinta. Da kallo Asma ta bi ta kafin ta ce, "Ki sauko ki yi lunch tunda na san daga lecture kike ba ki ci komai ba. Idan na tashi na ci." Ta ba ta amsa bacci ne mai nauyi ya ɗauke Zara, ita ce ba ta tashi ba sai ƙarfe 4:30. Don ko da Asma ta ce za ta tada ita, Cucu ta ce ta rabu da ita, tana tashi. Sallah kawai ta yi sannan ta ci abincin da su Asma suka rage mata a kula. Tana gama ci time ta duba ta ga har 5 saura, tunani ta yi. Ta san direba ya zo ƙila har ya tafi. Tsaki ta ja a ranta ta ce, "Yau ba inda za ni wallahi, mugu kawai." Har dare ganin Zara ba ta da niyyar tafiya ya sanya Cucu cewa, "Wai yau nan za ki kwana amma?" "I, nan zan kwana alhamdulillah. Dama ina son ki jiye min harda don so nake na sauke kafin mu gama school ɗin nan wallahi." Murmushi Zara ta ce, "Insha Allahu za ma ki sauke kafin lokacin tunda kin ga yanzu hizib 6 ya rage miki." Da daddare Zara ta amshi hardar Cucu inda ta kuma ƙara mata wani shafin. Direba ko tun da ya zo ya ji ta ya yi ta jira ya ga ba ta nan, ya koma ya faɗa ma ogansa bai ganta ba. Ok kawai MD ya ce. Kaduna ya wuce ranar don yana son ganin amminsa, washegari ya koma Zaria. Bayan ya yi wa amaryarsa bankwana, Zara ko ranar ma so ta ta ƙara kwana don dai kawai tana fitowa lecture ta haɗu da direba da ba abin da zai mai da ita. Tana zuwa ta sami MD ya hakimce a kan kujera, a taƙaice ta gaishe shi tare da wucewa ciki. After 3 weeks, rabin rayuwar MD yanzu kam ta dawo Zaria saboda kodayaushe yana nanniƙe da Zara, yana kwasar romo. Ko school yanzu da ƙyar yake barinta ta tafi, Zara ko tana nan tana lissafin sauran wata guda ya rage yarjejeniyarsu ta ƙare. Inda karatunsu ya rage wata 2 su gama, tun daga lokacin da ta zubar da maganin nan ba ta ƙara waiwayar sha ba kwata-kwata. Tunaninta ma bai kawo mata komai a ranta ba, harkar gabanta kawai take. Yau ma da ƙyar MD ya rabu da ita don a safen ma yanzu ba ɗaga mata ƙafa yake ba. Cikin sauri ta gama shirinta za ta wuce school. Tana shirin fita ya ce, "Ki jira na sauke ki, hanyar na yi." "To," ta faɗa a hankali tare da zaunawa gefen gadon. Tana nan har ya gama shirinsa ya fito cikin shigarsa ta alfarma da gayu sai baza ƙamshi yake. Kallo ɗaya Zara ta yi masa ta yi ƙasa da kanta saboda gabanta da ke tsananin faɗuwa. A tare suka fita inda ya shiga driving seat. Ta zaga ta shiga gaba, sun fara tafiya kenan ta hango wata yarinya mai tallar aya a faranti. Cikin sauri ta ɗago tare da cewa, "Don Allah ka tsaya zan siyi abin can." Kallon ta ya tare da kallon abin da take nuna masa ya ce, "Me za ki yi da abincin? Ya gama shan ƙura a titi ji fa." Tana shagwaɓe fuska ta ce, "Ni dai ina so." Parking ya yi tare da miƙa mata wanke ya ce, "Amshi ki saya." Zuge glass ɗin motar ta cikin sauri ya sadda kansa don kar ma wani ya gan shi a gane shi. Zara ko mamakinsa ta yi kamar wani marar gaskiya. Juyawa ta yi ta kira mai ayar inda ta sayi ta 500 ta bar mata canjin. A leda aka sanya mata, har lokacin kan MD a sadde. Sai da ta zuge glass ɗin kafin ya ɗago ya tada motar suka yi gaba. Kasa yin shiru Zara ta yi ta ce, "Wai don Allah me yasa ba ka son ana ganin ka? Yanzu ma ka sadda kanka, it's not your business." Ya faɗa yana ci gaba da driving, turo baki gaba ta yi tare da fara cin ayarta. Har wani lumshe ido take don sosai ta yi mata daɗi, ita kanta mamaki take da bata taɓa jin sha'awar wannan abun ba amma yau sosai ta ji daɗinta. Ta wutsiyar ido MD yake kallon ta yadda ta dage take gintsar abu, shi bai ma san mene ne ba. "Bismillah," ya tsinkayi muryarta. "Alhamdulillah, ki ci kayanki, ka ɗanɗana ka ji da daɗi." Girgiza kai ya yi a taƙaice ya ce, "Ba na cin irin abubuwan nan." Taɓe baki ta tare da ci gaba da cin abinta har cikin makaranta ya kai ta daidai gab da hostel ɗinsu ya fakin.
Sauran ayarta ta sa a jaka tana shirin fita ya riƙo hannunta tare da damƙa mata 5K a hannu. Ya ce ki dawo da wuri. Ki dawo da wuri yau. Please. Da ya zo ki biyo shi, ki daina tsaida shi. Ƙasa ta yi da kanta tare da cewa to na gode. Har lokacin bai saki hannunta ba, ganin irin yadda yake kallon hannun tare da murza shi. Yana son ta yi magana amma kwarjinin yau da ya yi mata ya hana ta. Can bayan few minutes ya ce ki dinga yin lalle, zai yi wa hannunki kyau. Ina son ganin lalle a hannun mace. Gaban Zara na faɗuwa ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta yi saurin ƙasa da kanta. Samun kanta ta yi da cewa to ka ce matar ta ce to ka ce matarka ta dinga yi maka mana. Murmushin da bai shirya saki ba ya saki ya ce kenan sai matata za ta yi min? I, ta faɗa a hankali. Wani murmushin ya ƙara saki ya ce to matar wata 9 na ce ta dinga yi min, ba ta gidan ba. Ba tare da ta kalle shi ba ta ɗan turo baki gaba ta ce matar wata 1 dai. Ai wata 9 baya ne, yanzu saura wata 1 ko ka manta? Ina sane har kin ƙagara lokacin ya yi mu rabu ko? Ɗago da dara-daran idanunta ta sauke a kansa, sai ta yi saurin ƙasa da kanta ta ce ina makara, kar ya hana ni shiga, okay. Ya faɗa yana sakin hannunta, buɗe motar ta tare da fita, daidai idonta ya sauka a kan Hafiz da ke gaban motar kaɗan. Sosai ta ga ya ƙara kyau da ƙiba, ya sha shaddarsa ash mai shegen kyau. Ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya a jikin sabuwar motarsa. Sosai gabanta ya tsananta faɗuwa da ƙarfi. Dafe saitin zuciyarta ta daidai suka yi ido huɗu da shi ɗin ma ita yake kallo. Ba ko ƙiftawa, sannan yana bin motar da ta sauka da kallo. A matuƙar ruɗe ta juya ta kalli MD da ke cikin mota, har lokacin ya ƙi tafiya. Shi ma inda take kallo yake kalla. Juyawa ta ta ƙara kallon Hafiz da shi ma motar MD yake kallo duk da baya ganin wanda ke ciki. Lokaci guda Zara ta ga fuskarsa ta sauya wanda bata taɓa ganin hakan a tattare da shi ba. Kamar wacce ƙwai ya fashewa haka ta ƙarasa inda yake ta kalli bayanta ta kalli gabanta, haka ta dinga yi. Ga MD ya ƙi tafiya, cikin jarumta ta ƙarasa inda Hafiz yake da har lokacin kallonta yake ya kalli motar da ta sauka. Da ƙyar ta iya tattaro jarumtar da bata san tana da ita ba ta ce ya Hafiz, kai ne da gaske? Kai ne da gaske kuwa? Juyowa ya kafe ta da idanu tare da murtuke fuska tamau, nuna motar da ta fito daga ita ya yi. Cikin sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.